Farko dai suna na Kwamar Abdulkarim Yakubu Malam Bello Rigasa. So na farko dai, Kwamar Shehu Sani lokacin tenure shi yana senator na Kaduna Central. Allah ba shi ikon gina mana wannan asibiti da ya gina a hayin Malam Bello under constituency project ba shi. So unfortunately, tun daga lokacin kuma da aka gina wannan asibiti ba mu fara ganin wani ba kaya ba komai. A ƙarshe ma dai wurin da ya kasance matattarar na yara yan shaye-shaye, yan sace-sace da sauransu dai haka. Muna jan hankalin gwamnati a maida mana shi ko police outpost ko kuma wata makarantar secondary school, senior secondary school kenan a hayin Malam, tun da ba mu da shi ruwa.
Sunana Shafi Muhammad. A 2015, bayan Kwamar Shehu Sani ya samu zama sanata a Kaduna Central, aka zo aka nemi inda za a asibiti, ya ce a samar da inda za a asibiti saboda yana sai gina mana asibiti. To sai muka amfani da wannan dama aka ba da wannan wuri domin a gina asibiti. To ya zo ya gina, da aka gina ana ƙoƙarin kammalawa sai ga ruwa ya zo, ruwa ya tura wuri, sai aka samu matsala na kawo kayan aiki. To tun daga wannan lokacin sai mutane suka fara zuwa suna sace-sace a wurin, aka sace duka glasses ɗin wurin da wasu kayayyaki na wurin. To da muka ga haka sai muka yi ƙoƙarin kada abin ya nisa da a zo a cire rufin ɗin da aka yi, sai muka kawo almajirai su zo su zauna wurin don su zama kamar suna tsaron wurin, ko da wani abu zai faru za mu sani. A kwanan nan kuma sai ga labari ya zo mana an ga wasu daga cikin mutane, wasu dillalai suna zagaye a wurin, ana cewa wai za a ba da wurin haya. To wannan kalmar hayan nan ba mu yarda da ita ba. Muna kira da Kwamar Shehu Sani da kuma gwamnatin jihar Kaduna a kan su nemo wannan wurin. A yanzu ba abin da muka fi buƙata irin outpost, a samar da wani station na 'yan sanda a wurin, domin mun samu ƙaramin primary health care a can inda gwamnati ta gina mana primary school a nan hayin Malam Bello. Saboda haka muna kira gwamnati, muna neman wannan wuri a maida mana shi wurin 'yan sanda.
Sunana Dr. Anas Shu'aibu Adam, mazaunin hayin Malam Bello Rigasa. Gu ne wanda gwamnati ta zo ta gina shi don al'umman unguwa su amfana. Amma sai kasance muna jin waɗansu raɗe-raɗi haka na waɗansu suna su hijacking ɗin wajen su mai da shi kamar wato mallakin su. Alhali kuma ko addinin Musulunci abin da ya kamata cewa duk abin da ya zama na al'umma ne, to bai halatta wani ko waɗansu su yi gungu su zo su ce su kaɗai ne don su amfana da wannan abin. Ubangiji Subhanahu wataala ya hana zalunci. Muna jawo hankalin gwamnati ta duba, ta zo ta yi bincike a kai akan ƙorafin da mun kawo, don ya zama cewa ta san me ke gudana a gun, don ta zo ta wato haɓaka gun nan don al'umma hayin Malam Bello gaba ɗaya su amfana da wannan gu da kewaye gaba ɗaya.
Sunana Shehu Hashim, ni mazauni ne na wannan yanki kuma ni maƙocin wurin ne ma. Abubuwan da suke faruwa suna da yawa, musamman mu 'yan unguwa. Wannan wuri ya zama jangul, rashin gyara shi da aka yi sai ya zama jangul na 'yan wiwi. Suna taruwa daga nan suke ɗaukan target na shiga gidajenmu. Ta taimaka mana ta zo ta gyara wurin nan, ko a mai da shi asibitin, ko police station, ƙaramin station na 'yan sanda, ko kuma wani abu dai mai mahimmanci da mutanen unguwa za su amfana da shi.
Alhamdulillah, sunana Aminu Kyari, kusan ni ne kwamandan Kabis na wannan anguwa. Da wurin nan kusan yadda kake ganin wasu wuri da gilasai, wasu wuri babu, da kusan an gama haka da fankoki da komai. To wannan matsalan tsaron da ake samu a wurin, daga wurin cikin dare suke haɗa gang na satansu su shiga gidajen jama'a. So muna roƙon alfarma gwamnatin nan mai adalci da sauran da yanda muke ganin ci gaba a wasu wurare, da zo ta taimaka mana da cewa wurin nan an gyara shi, ya zama na cewa wani abu ne da zai amfani al'umma ko kuma ya kawo mana tsaro a unguwan gaba ɗaya.